بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق كل شيء فقدره تقديرا، وكان الله على كل شيء مقتدرا. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد. ‘Yan masu sauraro cikin gida da waje, duk inda kuke, ga sallama ta musamman izuwa gare ku, mai tsarki, mai albarka, mai daɗi, irin sallamar da ba a yi ta a cikin dukkan tsarin zamantakewa ko addini a faɗin duniya sai a musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da mu baki ɗaya wurin dawowa ga wannan shiri namu mai albarka wanda ke da take addini da rayuwa, addini wal hayat. Da wannan shiri wanda wannan ƙarƙashin wannan ma'aikata da take wa sunna khidma a faɗin duniya a wannan ɓangare namu na Najeriya, Sunna TV, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara bunƙasa ta, ya kuma taimake mu. Wannan shiri wato zai zamanto hantsi ne da zai leƙa dukkan ɓangarorin rayuwa gaba ɗaya, addini da rayuwa da siyasa da kasuwanci da zamantakewa, zaman iyali, tarbiyyar 'ya'ya, kaiwarmu da komowarmu, tashinmu da tsugunawarmu, sunkuyanmu da kwanciyarmu, dukkan waɗannan abubuwa da yardar Allah tabaraka wa ta'ala za mu ɗan riƙa lalleƙawa ɗaya bayan ɗaya gwargwadon yadda Allah ya hore mu ɗan tuntuɓa ai bayani. Allah ya taimake mu. Shirin da ya gabata takensa wanda yake shine dan me yasa nake rayuwa a matsayina na musulmi, dan me yasa nake rayuwa, dan me yasa kake rayuwa, dan me yasa kike rayuwa, dan me yasa kuke rayuwa, wanda muka fara inda muka kai gaci muke ƙoƙarin wato yin jawabi da ba da ansa akan dan me yasa kake rayuwa. Mun fara ne da cewa shin mu ma dubi rayuwar ita sakakakawa take, babu wata manufa, babu wani dalili. To akan haka ne wancan shiri ya ƙare wanda muke ɗorawa akan haka da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Wato ayinan ta suratul Dukhan ita ce muka kammala bayaninta da muka goya ta akan ta suratu Sad, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar am naj'alu alladhina amanu wa 'amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu al muttaqina kal fujjar kitabun anzalnahu ilayka mubarakun ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Wayannan ayoyi masu albarka, masu daraja, masu girma, min ayi dhikr al-hakim, min kalami rabbina tabaraka wa ta'ala. Daga wayannan ayoyi su ne suke bayyana mana cewa rayuwa ba haka kawai take sakakaka ba, babu dalili. A cikin suratu al-mu'minun Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tambaya, domin da tambaya ne al'amura suke bayyana yadda ya kamata su bayyana. Dole don a yi ƙoƙari a gane, tunda yau, Allahu akbar, kullum in kana tadabburi na Alƙur'ani, kana wato zama da kanka kai ɗaya, kai tuntuntuni don ka wa'azantu bil amri wan nahyi alƙur'ani, da umarni da nahayi da hani wanda suka zo daga Alƙur'ani, kakan ƙara imani, kuma kakan ƙara samun yaƙini, kakan iya ƙara samun kuma dahir da tabbas ala sidqil Islam wa ala sidqil Qur'an wa ala sidqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kan gaskiyar Alƙur'ani, gaskiyar musulunci, gaskiya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Ibn Mas'ud ne ke cewa wa huwa sadiqul masduq. Shi Annabi Muhammadu shi mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa, alaihi salatu wassalam. Kaga ana ta mana maganar wasa. Ana Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ku cire wasa daga cikin manufar rayuwa. Manufar rayuwa ba wargi ne ko wasa ba. To ashe akwai lokacin da ka tafe da wasa a duk fannoninsa da ɓangarorinsa su ne za su mamaye rayuwar duniya, bal tattalin arziki zai riƙa kai kawo a kansu, kuɗin shiga ƙasashe da bunƙasa harkar tattalin arziki duk za su kai kansu. Kamar yadda muka yi bayani, yanzu ɗan wasa guda daga cikin 'yan wasannin nan, musamman a ƙwallo, sai ka samu guda ɗaya duk duniya gaba ɗaya ba mutumin da yake ɗaukar albashi kamar sa misali, ko kuma babu wani wuri da ake samun mashiga na kuɗi wato kamar wannan. To tambaya wani lokaci takan sosa zuciya ta jawo hankalinka don kai tunani. Ma za qala rabbuna tabaraka wa ta'ala? Mai ubangijin mai faɗi? Qal, ya faɗi tabaraka wa ta'ala fi istifhamin, a wato tambaya da ake ƙwarin mutane su fahimta su gane. Faqal afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Allah ya ce, wai shin kuna zato ne, wai shin kuna tsammani ne cewa kawai mun halicce ku ne dan wargi, dan wasa kawai, shikenan rayuwar shikenan? Ma hiya in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. Haka kawai shikenan, kamar da mutanen Annabi Nuhu suka faɗa masa. A'a, wa annakum ilaina la turja'un, kuma ku cewa ba za ku dawo zuwa gare mu ba. Bi ma'ana manufar rayuwar ta wuce haka, ta wuce haka, ta wuce wargi, ta wuce wasa, ta wuce ɓata lokaci, ta wuce rashin sanin ya kamata. La lil hayati hadaf wa lil hayati ghaya, bal ahdaf wa ghayat. Rayuwa tana da manufa, kai ba manufofi wanda suke muhimmai da ya kamata mu kula mu duba. Allah Tabaraka wa ta'ala da yake lamarinsa babu wargi babu wasa, sai ce fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sarki na gaskiya ya girmama, ya ɗaukaka gabarin abubuwa na wargi waɗanda suke ba su da manufa. Babu, babu. La ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illahu rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi wacce take mai daraja. Rayuwa yar manufa, rayuwa yar hujja, yar dalili. Limadha a'ish? Dan me yasa nake rayuwa? Hal jalasta bi nafsik? Shin ka zauna da kanka fasa'alta nafsaka hadha su'al? Ka tambayi kanka wannan tambaya, limadha ana aish? Dan me yasa nake rayuwa? To Allah dai ya ce bana mun samu hujjoji yanzu, bai halicci duniya batila, ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, dan sakarci, dan shirme. Ɗaya kenan. Allah ya ce ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ba dan wasa ba. Yayi tambaya kuma abath, ma khalaqa Allahu al-hayata abathan, dan wasa babu. To kun ji waɗannan.
Bugu da ƙari, to idan ba dan wasa ko dan wargi ko dan rashin manufa ba, to shin ɗan adam kawai yana ɗauka an yutraka hamalan min ghairi amrin wala nahi, ba umarni ba hani, a bar mutum sakaka kawai kamar dabba, ba yi na yi ba bari na bari, a bar mutum kawai? La, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Rayuwar dabbobi ce wacce ake so mu kauce mata, don mu ba dabbobi ba ne, ‘yan adam ne mu. Allah ya karrama mu, ya darajanta mu, laqad karramna bani adam, la ce mun darajanta ɗan adam. To abin da yake mai daraja kuma bai kamata ya abubuwa na marasa daraja ba. Saboda haka balle mu fiyayyar ma al'umma ce wanda ya kamata mu cika wa'annan sharruɗa. Ma'ana ya kamata let us fill this qualification, mu cika wa'annan sharruɗa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance ku ne fiyayyar al'umma da aka fitar cikin mutane dan wani gagarumin aiki da kuke yi, wanda shine mafi muhimmancin aikin annabawa da manzanni. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyawun aiki da hani ga mummunan aiki, kuma kuna ba da gaskiya da Allah. Saboda haka Rabbuna tabaraka wa ta'ala ya ce, a yahsabu al-insanu an yutraka suda. Dan adam kawai yana tunani ne sai a bar shi sake wasarere kawai, ba yi na yi bari na bari. Haba, a yahsabu al-insanu an yutrak suda, a bar mutum kawai haka. To kun gani, min asalib al-qur'aniyya, daga salo na alqur'ani akwai tambayoyi, istifhamat, tambayoyi, wani na mamaki, wasu na inkari, wani na neman labari, wasu na korewa, wasu na tabbatarwa, duk ga sunan suna nan tafe. Yanzu a tunaninka kawai shikenan in aka bar kowa ya zamanto sai abin da ya ga dama zai yi, abin da bai ga dama ba ba zai yi ba. To a wannan rayuwar ba za ta yi ba, za a zamanto ana garin mahaukata kenan ko ƙasar mahaukata, kowa manyan mahaukata da ƙananan mahaukata kenan. Don haka rayuwa ya tsari ce, ‘yar manufa ce. A musulunci komai yana nan, wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Komai Allah ce mun yi bayanin sa daki daki, ɗaya bayan ɗaya, sannu a hankali. Haka a fahimci wannan. Allah ba mu ikon fahimta. Tabaraka wa ta'ala. Mukan tsaya a nan, za mu dawo nan ba da jimawa ba. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To da haka rayuwa kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ba zai bar kawai yayi wannan halitta kuma a ce kawai an yi ta ba manufa. Kawai sake sakaka wasarere haka kawai babu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai bawan Allah, tambayi kanka mana. Ke baiwar Allah, tambayi kanki mana. Ku bayin Allah, jama'a, ku yi mana. An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Ku yi tunani mana, ku waiga mana, ku duba mana, ku tuntuɓa mana, ku kwankwasa mana, ku yi tambaya mana, ku nemi ilimi mana, ku saurara mana. Za ku gani ba dan wargi ba ne, ba dan wasa ba ne, akwai manufa. A yahsabu al-insanu an yutraka suda. Yanzu mutum yana tunani ne za a bar shi kawai sake, kawai a bar shi kawai, wani gabo, wani sakaltacce, wani sakali, wani sususu, haka kawai babu manufa. A'a, ba zai yi ba. Allah ce ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwa ba. Akwai dalili, akwai manufa. To wannan abin da ake so wato mu gane kenan. To in mun gane, to alhamdulillahi, tafiyar sai ta zamanto ta yi kyau, tafiyar sai ta zamanto ta yi albarka, ta zamanto ta yi nagarta.
Ta yi armashi. Saboda haka sai mu fahimci wannan. To da haka har Allah yake sake tunasar da ɗan adam: alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Kamar da muka yi karatu can, don na bai gane shin wai da ba shi wani ruwan mani bane da ake ɗigawa ya zama ku dan tsoka, sannan Allah ya halicce shi, daidaita shi, wasu aka halicce su, aka haife su maza, wasu mata. Ashe wanda yayi wannan ba mai iko bane ya raya mamata? To da haka babu guriri, babu rudi, a fahimci manufa da ta sa ake rayuwa, don me nake rayuwa. Saboda haka wannan a fahimta, babu rudi, kar mutum ya rudu ya bar tafarki na Allah, tafarki da ya aiko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ya kai dan adam, tambaya, dan adam, kai mutum, kai dan adam, kai dan taliki, me ruɗe ka har ka bar tafarkin Ubangijinka mai daraja, wanda ya halicce ka, ya daidaita halittarka ta daidaitu, fasawwaka fa'adalak, ya daidaita ka daidai wa daida, hannunka yayi, hannayenka ga sunan, idanuwanka bai ɗaya idonka toshashe ɗaya a buɗe ba, ko yayi ƙwayar idon ta fito ta yi can kamar yadda na miƙe hannun nawa, ko a yi hannunka ɗaya ƙasa ɗaya sama, ko a mai da ƙafafuwanka hannayenka a mai da su ƙafafuwa, fuskarka a mai da ita baya, bayanka a dai shi gaba. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, tabaraka wa ta'ala. To dole a fahimta wayannan abubuwa ba zai yi kawai dan wargi ko dan wasa aka yi su ba. Akwai manufa da ya kamata wato mu duba, mu kuma wato fahimta. Don haka mu gane ita rayuwa tana nan da ya kamata wato mu fahimci manufar da aka yi ta, don mu ya zamanto mun riƙe linzamin rayuwar, ya zamanto mun tafi yadda ake so, mu kuma kai gaci yadda ake so. To idan babba bai gane ba fa, yaro ma fa bai ganewa. In uba bai gane ba, matarsa ba ta ganewa, ɗansu bai ganewa, ‘yarsu ba ta ganewa, ɗaiɗaikunsu ba sa ganewa, in sun haɗu ma kuma ba sa ganewa. To kaman kuma yadda suka faɗi, wa kullu man akhta at-tariq dal, duk wanda ya kauce wa tabarki to bacewa zai yi. Fama za ba'da al-haqq illa ad-dalal, me ke bayan gaskiya in ko ba bata ba? To kun gani, ashe akwai aiki wurjanjan, kuma ba yi latti ba, matuƙar aka ji, aka wa'azantu kuma aka gane. Da haka akwai babban aiki a kaina da kanki da kanka da kanku baki ɗaya da kanmu duka baki ɗaya. Mu yi ƙoƙari fa mu koma fa mu fahimci ita manufar rayuwar nan. Lallai lallai mu fahimta. Shin haka kawai take, babu wani abu? Haka ka kawai haka? To fa ba zai yiwu ba. To don haka idan mun fahimci wannan, sai mu gangaro mu amsa tambayar taken wannan shiri namu na yau: limadha aish? Don me yasa nake rayuwa? Ya kamata ka amsa. Tun da dai mun ɗauki shirin da ya gabata da kuma wannan, muna ƙoƙarin waɗannan bayanai, to ya kamata fa a yanzu gaskiya a ce an fahimci dalilin da yasa. Ban sani ba, kai mai kallo ko ke mai kallo ko ku masu kallo, Ko wayannan maganganu sun motsa muku zukatanku da gaske, kun fara tunani? Domin labudda min at-tafakkuri wat-tadhakkuri wat-ta'ammuli wal-i'tibar wat-tafaqquh. Dole a samu waɗannan abu, a zantu, a zurfafa tunani, a yi tsokaci, kuma a yi ƙoƙari a gane. Wannan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske gaske, domin duk wanda ba ya yin tunani, la wujuda lahu, kamar baya nan ne. Ana ufakkir li'annani fi alwujud, ina tunani dan ni ina sami a yanzu. Wanda bai tunani, shi yasa mafi yawan mutane ba abin da ya fi tayar musu da hankali fiye da a ce su yi tunani. Za kai kana zaune lafiya, kai tunanin me? A to ko in ba kai tunani ba ko to ka kife kuwa. To da haka, dan me yasa nake rayuwa? Dalilin da yasa nake rayuwa, dan Allah ne ya halicce ni, tabaraka wa ta'ala. Dole ka tabbatar da wannan, ka cika imaninka da tauhidin rububiyya. Dan Allah ne ya halicce ni, ya raya ni, yake kuma azurta ni, shi ya bani duk abin da nake da shi. In ban da lafiya, alladhi khalaqani fa huwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin. Shi ne ya halicce ni, shi ya shiryar da ni, shi yake ci da ni, shi ke shayar da ni. In ne rashin lafiya, shi ke ban magani. Shi ya nuna min hanyar sana'o'ina na zamanto manomi ko maɗinki ko malamin makaranta ko masanin kimiyya da fasaha ko kowace, duk shi ne tabaraka wa ta'ala, duk shi ne. Dan na tabbatar da cewa shi ne ya halicce ni, tabaraka wa ta'ala. To idan ka amsa wannan tambaya ka kuma gamsu, sai ka gamsar da kanka, dan waɗannan bayanai a da yanzu ne za ka fara ganewa, kasancewa kawai ba sakaka ba ne haka kawai kake sake sai yadda kaso yadda za ka yi. A'a, zalika zannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Saboda haka daga yanzu ne za ka fara tunani. To in ka san wannan, to sai ka gane cewa to wanda ya yi maka waɗannan abubuwa, wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Ya hore muku duk abin da suke cikin sammai da ƙasai, wa sakhara lakum ma fis samawati ma fil ardi jami'an min, ya hore muku baki ɗaya, tabaraka wa ta'ala. To kuwa lallai in ka tabbatar da wannan jawabi da wannan amsa, to ka san wanda ya yi sama da ƙasa, ya yi wato dare da rana, ya saukar da ruwa, ya fitar maka da tsirrai, ya baka duk waɗannan, to wanda zai maka wannan kasan ba wasa yake ba. Amma ko inda zaka tafi wurin sharholiya da wasa da wargi, kai ka san dama wasa ne kuma wargi ne. Shi yasa ake kiran sunan su ma wasa, ko a ce wasa ko na kwaikwayo ko wasa. Wasanni dai ga sunan iri-iri, ko na dambe, ko na kokuwa, ko na ƙwallo, ko na ga sunan dai wasanni iri-iri. Kuma kai ka san kai ne ma za ka kai, in ka kai din kuma shikenan ka dawo, kuma abin da ka gani ya kare. To kai ka san wannan daban. Amma waɗannan abubuwa da aka yi su domin ka, to kai ka san ba wasa ba ne. Haka kawai Allah ya dare da rana dan wasa, ya yi sama da ƙasa dan wasa, ya yi rana da duhu dan wasa, ya yi sanyi, ya yi zafi dan wasa, ya fidda tsirrai, ya baka zurriya, ya baka iyali, duk wannan dan wasa? Abadan ba zai taɓa yiwa ba, abadan. To ka fahimci wannan da kyau, ki fahimci wannan da kyau, ni ma in ƙoƙarin fahimtar haka da kyau. To saboda haka in an fahimci wannan, to a nan ne aka fara gano bakin zaren da kuma wato makamar ita wato rayuwa. To hakikatan in ka fahimta A matsayinka na malam, to nan kake iya karantar da almajiranka. In ka fahimta a matsayinka na uba, haka kake ƙoƙarin karantar da iyalanka, tun daga kan mai ɗakinka ko masu ɗakinka, tun daga kan ɗanka ko ‘yarka ko ‘ya'yanka, kuma sai ka zaunar da su, ka ba su wannan fahimta sun gane. To in suka fahimta, to yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, a nan sai ka ga sun tashi sun zama to nagartattun zurriya, ‘ya'ya. Domin a yarinta ake so wannan abin a samu. An samu, to sai a samu ya yi ƙarfi, kamar yadda ake faɗi cikin athar cewa al'ilmu fi sigari kan naqshi fil hajar, qaul ne min al-aqwal, cewa wato ilimi a yarinta kamar zane ne wato akan dutse ko a jikin dutse. In kuma an girma, wa ilmin rajul ba'da ma yakbur kal kitabati ala al-ma, kamar rubutu ne akan ruwa. To saboda haka, dan haka ina rayuwa ne dan Allah ne ya halicce ni tabaraka wa ta'ala, dan manufa wacce take an haddade ta, an iyakance ta, an fassale ta, an haskaka ta, an sanya mata sharuɗa, an sako da littafi, an aiko da manzo, manzon nan sallallahu alaihi wasallama ya yi sharhi alaihi salatu wassalam. To wannan dan wannan kake rayuwa. To in ka gane, to shikenan. Sai ya kamata tambayar da ya kamata mu yi, wanda a shiri na gaba za mu amsa, to ya kamata na rayu? Ya ya kamata na rayu? To kuma wannan shi ne taken abin da za mu tattauna nan gaba da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. As'alullah al'azim rabbal arshil azim an yufarrij anni wa iyyakum an jami'il muslimin fi kulli makan. Allah ya yi mana, ya kawo mana sauƙi. Wanda suka yi gudumawa wurin wannan shiri, ma'aikatan da sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi, ya haɗa mu cikin lada baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, muna roƙon Allah lada. Wanda muka kuskure, ba ganganci ba ne, Allah ya mana rangwame, ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.